أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayaninmu na fassarar littafin Ahadari, a inda wannan shine zama na takwas. Zama na takwas. Allah ya amfanar da mu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A karatunmu inda muka tsaya a wancan, mun tsaya a daidai inda muka yi magana, inda muka yi addu'a, nas'alallaha subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana littiba'i sunnati nabiyyina wa shafi'ina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kwana a cikin karatunmu. Yau za mu tashi Bismillahir rahmanir rahim. Faslun fi daharatil wa daharatul ismani, daharatul hadisi wa daharatul habas. Yace bismillah, fasalin, wannan fasali kenan da zai yi bayani fi daharati, a cikin tsarki. Zai yi bayani a cikin tsarki. Yace wa daharatu, shi tsarki, kismani, ya kasu ne kashi biyu. Tsarki ya kasu kashi biyu. Ɗaharatul hadisi, akwai tsarkin hadasi, wa ɗaharatul habsi, da tsarkin habasi. Wala yasihu jami'ul, dukkaninsu wa'innan tsarkin baya yiwuwa, baya inganta, illa bilma'i ɗahirin, face sai da ruwa mai tsarki, muɗaharin, kuma mai tsarkakewa, mai tsarkin kuma mai tsarkakewa. Idan baka gane ruwa mai tsarki ba kuma mai tsarkakewa ba, wa huwa allazi, shine wanda lam yatagayyar launahu, shine wanda launin shi bai jirkita ba daga irin yanda ruwan yake, au ɗa'amuhu, ko kuma ɗanɗanansa bai jirkita ba daga irin yanda ruwan yake, au ra'ihatuhu, ko ƙamshinsa bai jirkita ba daga irin yanda ruwan yake, bima yi faruƙuhu, daga abin da baya rabuwa da shi galiban marinjayi. Wannan shi ake magana akan wannan ruwa mai tsarki kenan. Abin da ake magana, wanda idan ya haɗu da ruwa, wannan ruwan yakan jirkita ya zamto mai tsarki ne amma ba mai tsarkakewa ba. Ce ka zaiti, kamar narkakken mai sai ya zuba a cikin ruwa. Ruwa mai tsarki ne amma ba zai tsarkake a cikin ibada ba. Wasamni, ko daskararren mai ya zuba a cikin ruwa, ruwan mai tsarki ne amma ba zai tsarkake wajen ibada ba. Waddasmi, da romo, kaman ka ce miya kenan, kullihi, dukkaninsa ya zuba a cikin ruwa, shi ma wannan mai tsarki ne amma ba zai tsarkake wajen ibada ba. Walwazki, da datti, datti ya zuba a cikin ruwa, mai tsarki ne amma in dattin ba mai yawa ba. Wasabun, da sabulu Ya fada cikin ruwa mai tsarki ne, amma ba mai tsarkakewa wajen ibada ba. Walwasi da turoso, kamar walwasihi da turoso haka, kamar a ce kashin dabbobi na wasu abubuwa, ƙura dai haka da ake magana an tara gida, shi ma ya zuba a cikin ruwa ya canza mai kala, wani hauhi da makamancinsa. Amma wala ba'asa, babu laifi biturabi in din ƙura ya zuba a cikin ruwa, babu laifi. Wannan za a iya yin alwala da shi, za a iya yin wanka da shi, in dai bai jirkita launinsa ba ko ɗanɗanansa ba ko ƙamshinsa ba. Wal ham'ati, ko ƙasan kanwa, wasa bihati, da ƙasan gishiri, duka wa'innan duka in sun canza shi ko sun abin nan, in dai har suna tare ne a ma'ajiyansu, wannan duka babu komai. Wal ajr, da farar wuta, wani hauhi da makamancinsa, ko nan wal ajr ka ce da farar ƙasa, duka yana ɗaukan wannan, wani hauhi da makamancinsa. Wannan shine bayanin da inda muke so mu tsaya a yau. Insha Allah za mu koma kamar yadda muka saba muna yin bayani insha Allahu. Ya ce bismillahir rahmanir ce fasalin wannan fasali ke zama na fi ɗaharati, da zai magana cikin tsarki. Wa ɗaharatu, shi tsarki, kismani, ya kasu kashi biyu ne. Akwai ɗaharatul hadasi, tsarkin hadasi. Menene tsarkin hadasi? Hadasi shine abinda ya fita daga gare ka, kaman me? Kaman bawali, fitsari kenan, kaman kashi, wannan shi ake ce ma bawali. Sannan kaman mazi, kaman wadi da sauransu. Wa'innan duka tsarki ne na hadasi wanda suka fita daga jikin mutum, shi ne ake ce tsarkin hadasi wanda kai ne ka yi su. Waɗa haratul habasi, da tsarkin habasi, ma'ana shi kuma wannan tsarkin habasin, a'a, ba kai ne ka yi su ba, a'a, me ya faru? Kaman kana tafiya ko kana zaune sai aka watso maka fitsari, kaga ba daga gare ka ba ne, samun ka yi. Ko kuma kana zaune sai aka watso kashi ya same ka, wannan ba daga gare ka ba ne, amma samun ka yi. Ko kuma kana tafiya sai aka watso maka ruwan kwata, kaga wannan samun ka yi. Duka wa'innan shine habasi kenan. To dukkaninsu wa'innan tsarkin ya kasu kashi biyu. To da tsarkin can na hadasin can da tsarkin nan na habasin nan, dukkaninsu wala yasuhu, dukkaninsu ba shi inganta, wala yasuhu jami'u, dukkaninsu ba shi inganta ai wa'innan tsarkin illa bil ma'i, face sai da ruwa ɗahir mai tsarki, face sai da ruwa mai tsarki, muɗaharin, kuma mai tsarkakewa, ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Wa huwa alladhi, shine wanda lam yatagayyar launahu, wanda launinsa bai jirkita ba, ma'ana wancan ruwan bai canza kala ba ga baki ɗaya, bai canza kala ba, bai zamto ja ko baki ko fari ko wani launi daga cikin abin nan ba. Ɗaya kenan. Au ɗa'amuhu, ko ɗanɗanansa ba a ji yana zaƙi ko ɗaci ko tsami da sauransu ba. Au ra'ihatuhu, ko kuma ƙamshinsa bai jirkita ba, ma'ana bai canza ƙamshi ba, a ji yana ƙamshi ne ko yana wari ne. Wannan in dai ruwan nan bai jirkita daga cikin wa'innan abubuwa guda uku ba, to wannan dukkaninsu ruwa ne mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Amma fa bima ya faru daga abin da baya rabuwa da shi galiban marinjayi. Ma'ana kamar wancan da aka ce launinsa bai jirkita ba, launin alakiyaye sai aka zuba masa manja. Da aka zuba manja wancan ruwan a cikin ruwan, kaga zai canza tunaninsa, amma mai tsarki ne. Da mutum zai girki, kamar zai ɗora sanwa abinci, sai ya tabbatar da cewa ga kuma ruwan an ce an zuba manja ne, zai iya ɗiban wannan ruwan ya kasance cewa ya yi wannan sanwa da shi. Sai aka ce wannan ruwan auɗa amu ɗanɗanansa Ɗanɗanansa, sai aka ce wannan ruwan an zuba gishiri ne a ciki. Macen da za ta yi girki za ta ɗiban wannan ruwan ta sanwa da shi, amma ba zai yiwu a yi tsarki da shi ba. Ko kuma an zuba wannan suga ne a ciki, gashi ya canza ya zaƙi, amma ga wani za ta dama kunu ko koko ko ruwan shayi, za a yi amfani da shi, mai tsarki ne, amma kuma ba za a tsarki amfani da shi wurin ibada ba. Aura ihatu, ko ƙamshinsa, sai aka ce wannan ruwan turare ne ya zuba a ruwan nan. A to ga wanda zai wanke kaya yana samu ya ɗibi wannan ruwan ya wanke kayansa, wannan duka babu wani laifi a cikin wannan. Wannan kenan kaɗan daga cikin wannan bayani na wannan wuri kenan. Ka zaiti, kamar narkakken mai, in ya zuba a ruwa shi ma duk mai girki zai iya ɗiba, amma ba zai yiwu a ɗibe shi a yi wankan janaba, ko a ɗibe shi a yi alwala, ko a ɗibe shi a yi wankan haila, ko a ɗibe shi ko a yi wankan biki, duka ba zai yiwu ba, amma dai mai tsarki ne. Wasamni, ko daskararren mai, din ya zuba duka za a iya sanwa da shi, amma dai ba zai yiwu a yi wannan ibada da shi ba kenan. Waddasmi, da romo ko miya da something, wa'innan din ya zuba za a iya ɗiba a yi wani sanwan da shi normal kulli dukkanin shi. Walwazahi, da datti, alkiyayi, dattin kuma ya zuba in ya canza wannan ruwan daga wancan ɗabi'u guda uku, daga wasu fofi guda uku, to wannan ruwan ba zai yi amfani ba. Wa sabun, sai sabulu, din ya faɗa a ruwa ya canza mashi kanshi ko ya abin nan, in za a wanke kaya a ɗiba a yi amfani da shi, wannan babu komai. Walwasi, da datti, alkiyayi, turoso kamar in ya zuba a ruwa in ya canza mashi kaman nu daga wancan guda ukun ba za a yi amfani da shi ba. Wani hauhi da makamancinsa. Amma wala ba'asa biturabi, babu laifi dan ƙura ya zuba a cikin wannan ruwan. Ma'ana wala ba'asa biturabi, babu laifi ƙura, ma'ana rijiya ne, ƙasan wajen fari ne, amma ruwan sai ya fito yana tafowa fari, ashe akwai farar ƙasa a wajen sai ya fito fari, don ya canza mashi wannan kalan babu laifi tunda tare suke a wajen idan ruwan. Ko kuma ruwan wurin jar ƙasa ne, sai ruwan da ke idan ruwan da ke fito a wajen sai ruwan ya fito jawur, don ya canza mashi wannan kalan babu laifi, domin da ruwan da jar ƙasan a waje ɗaya suke. Ana nufin wanda ba shi a wajen ne a ɗibo a zuba ma wannan ruwan ya canza mashi kala, shine ya zamto ba zai amfani wajen ibada ba. Wal haɓati, kamar ƙasar kanwa, a da aka ɗibo wannan ruwan sai aka ɗibo wannan ruwan gaba kiɗa sai aka ji shi yana zatsi irin ruwan kanwa, kaga ya ɗanɗanon shi ya canza. Amma in dai a wajen suke, wajen ma'adanan kanwa ne, ma'adanan kanwa ne, idan ruwan kuma a wurin yake, sai ruwan ke fitowa mai zatsi, za a iya ɗiban shi a yi ibada, a yi alwala, a yi wanka na janaba, haila, nifasi da sauransu. Sannan wasa bihati, sai ƙasar gishiri, shi ma in wurin ma'adanin gishiri ne gabaki ɗaya, shi ma ba zai yiwu ma'adanin gishiri ne idan ruwan ke bullo a wurin sai yake zatsi irin na gishiri, shi ma wannan duka abin da ake magana za ka kasance cewa za a ɗibe shi a ibada a komai da shi. Ana nufin ne kamar ce yadda aka ce kan wannan ka ɗibo kanwan baicin an riga an saka mashi kimikan gabaki ɗaya, to ya kasance daga waje aka zuba mashi, wannan ya canza mashi kala. Sannan ko kuma wannan a ɗibo gishirin daban a zuba ba tare suke da shi a wurin ba, to gaba ɗaya wannan ba za a amfani da shi cikin ibada ba. Shi ne ce gaba kiɗa ya ce wasabiyati wal ujur, da farar ƙasa. Yanzu an ce farin ruwan wurin ƙasa fari ne, din ya fito fari babu komai, ko farar wuta ne wurin ya fito haka kalan farin wutan babu komai gaba ɗaya. Wannan an kawo maka muhallin shahidi wa nahawihi da makamancinsa shi ma. Wayannan duka abin da ke nunawa ana baka makama ne yanda zaka gane ruwa mai tsafta, ruwa wanda za ka yi ibada da shi wajen wankan juma'a, ko ko wankan idi, ko ko wankan haila, ko ko wankan nifasi, ko ko wankan shiga garin Makka, ko wankan abubuwa ne na ibada wanda ake magana, ko ko za ka yi alwala da shi. To wannan ana gaya maka irin kalar ruwan da za ka yi amfani da shi ne. Lam ya tagayyar launuhu, launin shi bai canza ba, Au da'amuhu, ko ɗanɗanansa, aw ra'ihatu, ko ƙamshinsa, in dai ba su canza daga wayannan ba, to wannan ruwan ya halasta kai amfani da shi. Shine kuma mai tsarki mai tsarkakewa, ma'ana a cikin ruwan yana da tsarki kuma zai tsarkake waninsa. Ma'ana kai ɗin nan za ka iya yin wanka da shi ka koma mai tsarki da kana tare da najasa a jikinka. Allah ya taimake mu da taimakon manzan Allah. Allah ya karfafe mu da ƙarfin manzan Allah. Allah ka biya bukatunmu don albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da damuwansa Allah ya ɗauke masa, duk abin da muke nema Allah ya sada mu da shi. A koda wani lokaci muna addu'a Allah dan isa da martaba na Annabi Muhammadu, Allah ya kawo mana sanadi, ya kawo mana dalilin da za mu dinga zuwa muna ziyaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ganewa saboda arziki da isa da martaba na shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mana fahimta da ganewa. Allah ka karfafe mu zahiran wa baɗinan saboda arzikin manzon Allah. Albarkacin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.